Salamu alaikum. Hukumar lafiya ta duniya ta ce taron kwanaki 2 da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka yi a birnin Accra da ke Ghana ya samar da matakan yakar cutar zazzaɓin Ebola. A Sudan ta Kudu, ƙasar na bikin shiga shekaru 3 da kafuwa, yayin da ƙungiyar agajin Red Cross take jefa wa jama'a tallafin abinci da jiragen sama. Dubban jama'a ne a Kenya suka yi zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a birnin Nairobi biyon bayan ci gaba da har-har da 'yan ta'adda suke kaiwa, wanda kuma yake jawo turjiyar tattalin arziki. Ƙungiyoyin tallafi sun raba kwandunan abinci da ma wasu kayan masarufi ga Libiyawa domin taimakawa musu a watan azumi. A ƙarshe, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Algeria ya ajiye aikinsa duk da cewa ya kai ƙungiyar zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya, abin da ƙasar ba ta taɓa yi ba. Assalamu alaikum.